في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 5 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan 7 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan Bain al-Haqqi wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 106. Malam bai gushe ba yana ta bayani game da sha'anin aljanu ko shedanin aljanu, da yadda suke batar da mutane, suke halakar da mutane, da kuma yarda wasu shedanan mutane su ma suke ruɗuwa da shedanan aljanu, su ɓace su ɓatar da sunan walittaka. Ibn Taymiyya yana ba da waɗannan bayanai tare da ba da misalai, wasu ma misalan suna da alaƙa da rayuwarsa shi kansa, da zai tabbatar maka da cewa abubuwan da yake faɗa suna faruwa, saboda wani abu ne da shi ma a karan kansa ya faru da shi. Malam ya ce thumma yaquluna alwaliyu idza tawalla la yu'taradu alayhi, faminhum man yarahu mukhalifan lima ulima bil ittirar min din ar-rasul, مثل ترك الصلاة المفروضة وأخذ الخبائث كالخمر والحشيشة والميتة وغير ذلك، وفعل الفواحش والفحش والتفحش في المنطق وظلم الناس وقتل النفس بغير حق والشرك بالله، وهو مع ذلك يظن فيه أنه ولي من أولياء الله. ثم لنا magana akan wato karamomi na ƙarya, ko kuma karamomin da suke da, ko kuma abubuwan da suke faruwa daga shedanu amma ake zaton cewa karama ce. Kamar da bayani ya gabata, ita karama wani sashi ne na mu'jizar annabi. Wani wanda ya imani da annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yarda da tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya bi shi sau da kafa, to Allah yakan gudanar da wasu abubuwan ban mamaki a hannunsa saboda wata buƙata ko don tsayar da hujja. To in wannan abin ya faru tare da shi, ana kiran abin karama, sannan kuma mu'jiza ce ta shi wannan annabin da ya yi imani da shi. Kamar wani musulmi da ya yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya yarda da abin da ya zo da shi na shari'a, ya bi tafarkinsa, ya yi da'a ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, to wani abin yakan iya faruwa tare da shi wanda Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi masa domin ya nuna matsayinsa da girmansa yayin da yake da wata buƙata, kamar yana cikin wani hali mawuyaci, Allah ya kawo masa mafita ta inda baya zato. Wannan karama ce. Allah ya kawo masa abinci ko abin sha a wurin da babu, ba a tsammani. Wannan ana kiranta karama ga shi wannan mutum da aka yi ma wannan abu. Sannan kuma wannan mu'jiza ce ta annabin da ya yi imani da shi, shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ma wasu shaidanu suna wasa da su, musamman ma yayin da mutum ya kauce wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kirkiri wasu abubuwa waɗanda suke saban Allah ne, to shi kuma a lokacin shaidanu sai su rungume shi hannu biyu, su kuma a lokacin za su riƙa taimaka masa da wasu abubuwa da yake buƙata, wanda mutane kuma za su riƙa gani, su riƙa mamakin faruwar abubuwan tare da shi. To sai su riƙa zaton shaidan ne, shaidan ne yake taimakonsa don ya yi amfani da shi wajen batar da mutane. To shi ne ya ce sun mai ƙuluna, sannan kuma sai su riƙa cewa alwaliyu idza tawalla la yu'taradu anhu. Wato waliyu duk yadda ya juya baya, duk yadda ya kauce wa hanya, to ba a taron lumfashinsa. Duk yadda zai kauce wa hanya, to kakkace masa ba daidai yayi ba, kakkace za ka yi masa nasiha, kakkace za ka faɗa masa gaskiya, kakkace za ka tambaye shi don me yayi kaza, ko bai kaga yana yi, suka ce kawai ka sa ido, ai shi waliyi ne.
Don haka cikin walittakar da yake waɗannan abubuwa, kowane irin abu ne na saɓon Allah kaga ya ce kanzil, duk wannan abin da kaga yana yi cikin walittaka yake yin sa. Da haka kakka sa mai ido. Faminhum man yarahu mukhalifan lima ulima bi min dinir rasuli. Daga cikin irin waɗannan waliyan bogen, wani zai ga ɗaya daga cikinsu ya ba duk wani musulmi inda yake an san shi yana yin wannan. To wannan shine ake kira al-ma'lum fi ad-din bid darura, abinda baya buƙatar koyo, ka san dole ne wannan abu wajibi ne akan kowane musulmi. To daga cikin irin waɗannan waliyan boge sai ka ga wani ya bar sallar farilla baya yi. Kaga dai wani abu ne da musulmi ya san cewa wajibi ne akan kowane. Annabi sallallahu alaihi wa sallama har ya bar duniya bai taɓa barin wata sallah ba, ba sallah ɗaya da ya taɓa barin ta. Har ma yakan ji ba daɗi in wani abu zai bujuro ya sa sallah ta zo ta wuce ba sami ta a lokacinta ba, zai ji ba daɗi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in akwai wani wanda zai bar wani aiki na wajibi, to da Annabi ne, domin shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ba shi tikitin shiga aljanna tuntuni, sai ma ya shiga sannan wani kowa ya shiga. To amma bai taɓa barin sallah ba, kai ba ma sallar farilla ba, hatta sallolin nafila Annabi baya barin su. To amma wani sai ya zo ce saboda shi waliyi ne ya riƙa a walittaka ba sai ya yi sallah ba, saboda su sun fi ƙarfin sallah, ai sallah ta ‘yan kuci ku babu ne, amma waɗanda suka kai watakin da su waɗannan suka kai to ba sa buƙatar su yi sallah. To sai ka gan shi, sai muridinsa ya gan shi baya sallah, amma ba zai iya magana ba. Daga in aka tashi in lokacin sallah ya kowa zai tashi ya sallah, shi yana zaune, ba taɓa ganin shi yana sallah ba. Wa aklil khaba'isi, ko a gan shi yana cin abubuwan da aka haramta, gan shi yana cin alade ko naman kare, abin da aka haramta, ko a gan shi yana shan giya. Dan zaka gama a cikin littafansu suna cewa ko da ka gan shi yana irin yana aikata abin da ba daidai ba, to a hirɗinka ka yi masa inkari, kakka kuskura ka ce za ka yi masa inkari dan ka shigo gurin waliyi ka same shi da kwalbar giya yana ɗiɗɗika. To kul ka sake ka ce za ka yi masa inkarin abin da ka ga yana yi. Suka ce kai ne kake ganin ta giya, amma shi tuni ya wuce nan, shi ba giya yake ganin ta ba. Kai ne mahajubi, don haka ba ka iya ganin haƙa'iƙu, don haka kai kake ganin giya yake sha. To shi ne ce kalhamri, kamar giya, wal hashishati, ko yana shan wiwi, yau same shi yana shan wiwi. Saboda haka kakkace wiwi yake sha. Shi ya san me yake sha, amma kai ka ƙyale shi akan kawai baka gani ba. Wal maitati, ko ka gan shi yana cin mushi. Wa ghairi zalika, da ire-iren waɗannan abubuwa da Allah ya haramta. Shi dan kaga yana yi, to shi waliyi ne, ka bar shi kawai. Wa fi'lil fawahish, ko yana aikata alfasha, ka zo ka same shi yana zina, ka kama shi dubu dubu. To kul ka ce za ka nuna ba a yi daidai ba. Kawai in ka gan shi ma zina yake, kawai ka ɗauka wuridi ka ga yana yi, ka ɗauke shi a matsayin wuridi yake. Wannan duka yana nan a rubuce a littattafansu cewa shi wali duk abin da aka ga yana yi, to ba ruwanka, kanka ce komai, kan ma ka ji ɓacin rai a zuciyarka, in ba haka ba sai raba ka da imaninka. Saboda shi wali yana daga cikin karamomin waliyansu, zai iya ƙwace maka imani duk sanda ya ga dama. In ka nuna baka yarda da abin da yake yi ba, sai ka waye gari baka da imani, ya ƙwace imanin. Mu a gurin mu Allah shi ke ba wa mutum imani, ba wali ba, ba mai ba wani imani. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum. Allah shi yake sa mana imani a zuciyarmu.
Ba waliyi ba. Yace yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani kuntum sadiqin. Saboda haka Allah shi ke shiryar da mutane zuwa ga imani. To amma a ce wai wani zai iya ƙwace wa wani imaninsa, wannan ƙarya ce, kuma shiga ne na hurumin Ubangiji. Shiriya wannan ta Allah ce, shi kadai ke ba da shiriya. Allah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Shiriyar su ba a hannunka take ba. Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta, zaka ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Wal fuhshi, ko ka ji shi yana wato miyagun maganganu na alfasha, to ka ƙyale shi kawai. Duk abin da ka je yana yi kawai ka ɗauka abu mai kyau ka ga yana yi, ka sa a ranka cewa abu ne mai kyau yake yi. In aka matsa me yasa, sai su ce ai to wai su waliyai ba sa son riya, saboda haka duk abin da suke yi sai su rikide, sai koma laifi. Wai kai a idan ka ne kake ganin shi mai laifi, amma a haƙiƙanin al'amarin ba laifi yake yi ba, kai ne dai kake ganin shi haka, wai saboda kai ka gan shi yana aikin alheri ko yana aikin ibada, wannan riya ta shige shi, saboda haka sai yake rikidewa. Saboda haka in ka gan shi yana shan giya, to kawai ka ɗauka Zamzam yake sha. Wata fahushi fil mantiq, da miyagun maganganu, duk zai iya yin waɗannan abubuwa. Wa zulmin nasi, zai iya zaluntar mutane ma. Wa qatlin nafsi bi ghairi haqqin, zai iya kashe rai ba bisa haƙƙi ba. Wa shirki billahi, zai iya yin shirka ma. Wa huwa ma'a zalika, to duk da yaɗa waɗannan abubuwa, yuzannu fihi annahu min awliya illah, za a ci gaba da masa tsammanin cewa waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Qad wahabahu hadhihi alkaramati, Allah ne ya bashi waɗannan karamomi bila amalin, ba tare da yayi wani aiki ba, fadlan min Allah ta'ala, kawai kyauta ce daga Allah. Saboda haka ka ɗauka aikin sa ne ya bashi, kyauta ce Allah ya ga dama ya masa. Wala ya'lamuna anna hadhihi min a'mali shayatin, ba su san cewa waɗannan abubuwa da yake ba duk ayyuka ne na shaidanu. Kuma duk abin da za a gani a tare da shi na ban mamaki wanda ya saba wa al'ada, to shaidanu ne suke yi, ba dan komai ba su ƙara dilmiyar da shi, sannan kuma su batar da mabiyansa, su ƙara batar da mabiyansa, su ƙara danna su cikin barna. Kamar da Allah cewa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yusirun. Alam tara anna arsalna ash-shayatin 'ala al-kafirin ta'uzzuhum. Haka Allah yake aiko shaidanu su dinga yi wa kafirai tunkuɗe mai kan turwa. Wa anna hadhihi min awliya'i ash-shayatin tudillu biha an-nas wa tughwihim. Allah ya ce waɗannan dukkaninsu waliyai ne na shaidanu, shaidanu ne suke batar da mutane biha, da waɗannan karamomin ƙarya ɗin, wa tughwihim, suke halakar da su. Shaidanu ne suke nuna waɗannan abubuwa a tare da su don su ƙara batar da mutane. Malam ya ce wa dakhalat ash-shayatin fi anwa'in min zalika, shaidanu sun bi hanyoyi daban-daban iri-iri wajen batar da mutane da wannan karamomin ƙaryar. Shaidanu suna bin hanyoyi daban-daban wajen batar da mutane da waɗannan karamomi na ƙarya na boge. Fataratan yatuna ash-shakhsa fi an-nawmi, wani lokaci sai su zo su samu mutum cikin bacci, yana bacci sai su zo masa a bacci. Yaqulu ahaduhum, sai ɗaya daga cikin shaidanin sai ya ce masa ana Abubakar Siddiq, sai ya ce masa ni ne Abubakar Siddiq, wa ana utawwibuka li, kuma ni zan saka ka tuba dan ka zama nawa. Haka zai zo masa a cikin bacci shi shedanin ya ce masa shi Abubakar ne, kuma zai sa shi ya tuba dan ya zama nashi. Wa asiru shaykhaka, in zama shehinka. Wa anta tutawwibu an-nasa li, kai kuma zaka sa mutane su tuba dan su zama nawa. Wato ni yanzu zan mai da kai ka zama nawa, Ka tuba ka zama na ni shehinka, kuma ka je ka yi min zabarun wasu mutane su ma su tuba a hannunka in zama shehinsu. Wa yulbisuhu, ya sa masa abinda zai yafa masa a kansa na alamar cewa lalle shi ya zama nashi, sai ya yafa masa wani abu a kansa. Fa yusbihu ala ra'sihi ma albasahu, in ya farka da safe sai kuma ya ga wannan abin da aka sa masa mafarki gashi a kansa. Saboda aiki ne na shedani, na aljani cikin dare zai zo masa ya masa wannan, sai ya yafa masa wannan mayafi a kansa. Da safe in ya waye gari sai ya ga mayafin nan kuma a kansa. Kaga me zai hana shi yadda cewa eh lalle abin nan da ya gani a mafarki aka ya ce masa Abubakar din ne, to shi din ne. Shi ya ce fala yashukku anna siddiqa huwa allazi ja'ahu, daga lokacin ba zai ƙara shakkar cewa siddiqu din ne zo same shi. Sai yadda cewa eh lalle a baccin nan siddiqu din ne da gaske ya zo ya same shi, kuma siddiqu ɗin nan ya zama masa shehin sa, shi kuma zai riƙa neman mutane yana sa su akan ɗariƙarsa don su zama ƙarƙashin wannan shehi. Wala ya'lamu annahu shaytan, ba tare da ya san cewa shaytan ba ne. Wa qad jara mithlu hadha li iddatin min al-mashayikh bil Iraq wal Jazirati wash Sham. Yace to irin wannan abin ya faru da shehinai da yawa, shehinai daban-daban, wasu a Iraki, wasu a Jazira, Jazira cikin ƙasar Iraki din ne, wasu kuma a Sham. Yace irin wannan ta faru da su, sun kwanta bacci sun yi mafarki, wani ya zo ya ce musu shine wane, kuma shi shehin su ne, ya ma sa musu wani abu a jikinsu, sun tashi sun ga abin gashi a jikinsu. Daga lokacin shi kenan sun yarda, duk kuma abin da ya zo ya kitsa musu za su ɗauke shi a matsayin gaskiya, su ma kuma za su yi ta ƙoƙarin jawo mutane zuwa ga wannan tafarki, zuwa ga wannan halakar. Wa taratan yaqussu sha'rahu, wani lokaci kuma alamar da zai masa shine ya saisai, ya masa saisai a kansa. Ya kwanta shi da gashinsa, sai gashinsa, bayan ya ce masa ni ne wani, ya faɗi wani mutumin kirki bawan Allah, ya ce ni ne wani na zo maka da cikin bacci, kuma ina son ka tuba a hannuna, ka zama nawa, kuma ka sa mutane su ma su riƙa shigowa wannan ɗariƙar tamu. Sai masa saisaye a cikin bacci. Fa yusbihu fa yajidu sha'rahu maqsusan, da ya waye gari sai ya samu kan nashi an saisaye, zai samu kanshi an saisaye masa ba gashi. To kaga ba zai hana shi yadda cewa eh lalle abin da ya gani din gaskiya ya gani, kuma wani wannan waliyin da gaske waliyin ne, ba shedani ba ne. Wa kathirin ma yastaghithu ar-rajulu bi shaykhihi al-hayy aw al-mayyit, ya ce kuma sautari wani zai nemi agajin shehinsa wanda ya riga ya mutu ko yana da rai. Sautari ana samun wannan, wani ya nemi agajin shehinsa wanda yake nan da ransa ko wanda ya riga ya mutu, ya shiga wani hali na kakanikayi, ya shiga wani bala'i, sai ya kirawo shehin sai ya ce ya kawo masa ɗauki ya agaje shi. Ko dai shehin yana da rai amma yana can wata uwa duniya, yana can wani gari, ko kuma shehin ya mutu amma ya kira sunansa yana neman taimakonsa. Fayatunahu fi surati zalika shay, to sai waɗannan shaidanu sai zo masa amma a surar wannan shehin da ya nemi taimakon su, da ya nemi taimakon sa, sai zo masa a surarsa, a kamanninsa. Wa qad yukhallisunahu mimma yakrahu, kuma suna iya ƙwace shi daga abin da yake abin ki, wato abin da zai same shi na musiba. Yana dokar daji, wani namun daji yawo kansa, ya kira shehinsa, sai ga shehin gashi nan ya zo fararen kaya da rawani da gemu, ya zo ya kama wannan abin naman daji ya kashe. Ko kuma ya ɓace a cikin daji, cikin sahara, ya rasa hanya gaba ko baya, sai ya kira shehinsa, sai ga shehin ya zo ya kama hannunsa ya ɗora shi akan hanya. To duk su shaiɗanin da suke yin haka, sai su zo da kamannin shehin da ya kirawo, saboda mai saboda su ci gaba da dulmiyar da shi cikin bata. Duk inda ya je wani masifa ta so ba zai kira Allah ba, saboda mai saboda shi ya gwada ya gani, ya gwada kuma ya gani ya tabbata. Saboda haka Ya kira shehin kuma shehin ya zo ya taimake shi. Saboda haka duk wani bala'in ya taso ba zai kira Allah ba, ba shi ba kiran Allah, sai dai kira shehi. Fala yashukku anna ash-shaykha nafsuhu ja'ahu, ba zai taɓa yin shakkar cewa shehin ne da kansa shi ne ya zo ya ƙwace shi ba. Aw inda ma huwa shaytan, amma bai gane cewa wannan da ya rikida din ba ya zo a surar shehinsa shaiɗan ne, wato aljani ne, shaidani. Lamma ashraka billahi, yayin da ya shirka da Allah, yayin da ya kira wani ya nemi agajinsa, ka bi wata hanya fanɗararriya su zo su taimaka maka akan abin da hanyar da ka bi mara kyau, saboda gobe ka ƙara binta, ka yadda cewa ita ce wannan hanya. Don haka samun biyan buƙata yayin da kai wani abu ba shi yake nuna abin da kai gaskiya ba ne. Dan ka bi wata hanya mara kyau da shari'a ta ce ba ta da kyau, sai ka ga buƙatar ka ta biya, to kada wanda ya ruɗe ka ka ɗauka cewa ai da ba ta da kyau buƙata ta ba za ta biya ba. A'a, Ubangiji yana yi wa mutum talala, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah yana yi wa mutum talala, sai ya masa abin da yake so, ko ya bari shaidanu su zo su yi masa abin da yake so. Wannan talala ce Ubangiji yake masa, ba alama ce take nuna cewa abin da yake yi daidai ba ne. Ba mutumin da zai je ya roƙi wani a cikin kabari bayan ya rasu ya riƙa roƙonsa irin yadda ake roƙon Allah, ka ba ni dukiya ko ka ba ni ‘ya'ya ko ka ba ni lafiya, kuma sai ya samu abin da ya roƙa, shi kenan sai je ya ce to addu'a a roƙon wannan mutum mujarrab, an gwada an gani, alama ce ta gaskiya. Wannan ba haka ba ne. Tajriba kadai ba ta tabbatar da abin da shari'a ta kore. In dai shari'a ta kore abu, ta ce ba da kyau, to dan tajriba ta tabbatar cewa ka gwada ka ga ka samu biyan buƙata, wannan ba shi zai mai da abin ya zama mai kyau ba. Ba shi zai mai da abin ya zama mai kyau ba. Idan abu shari'a bata kore shi ba, shari'a bata kore shi ba, sai kamar harkar magani misali, ka gwada wani abu a matsayin magani sai ka ga yayi maka amfani, shari'a bata kore kuma amfani da wannan abu ba, wani ganye ne, wani sassaƙi ne ka sha sai ka samu biyan buƙata, sai ka ce wannan an gwada an ga yayi amfani, wannan babu laifi. To dama wannan shari'a bata kore shi ba. Amma shirka da Allah, wannan ko da buƙatar ka ta biya bayan ka yi shirka, to wannan ba shi yake nuna wannan abin da kai daidai ba ne. Mutum ya yi sihiri kuma ya ga ya cimma buƙatarsa, ko ya amfani da bokaye ya ga ya ci buƙatarsa ta biya, wannan ba shi yake nuna abin da ya daidai ba ne. Saboda haka yin abu ya faru, wannan ba shi ne alama ta cewa abin shari'a ta yarda da shi ba. To yayin da suka yi shirka sai suka kawo musu gudun, da ya yi shirka sai suka kawo masa gudunmawa. Shi ne ce lamma ashraka billahi adallathu shayatin, da yayi shirka da Allah sai shaydanu suka batar da shi. Wal mala'ikatu la tujibu mushrikan, kuma tsammanin cewa ko mala'ika ne ya zo ya kawo masa ɗauki yayin da ya kirawo shehinsa, ba mala'ika ba ne. Saboda me? Saboda mala'ika ba zai ansa kiran mushriki ba. Mala'ika ba zai yi wani abin da Allah baya so ba. Ba abin da ya haɗa mala'iku da mushrikai. Mushriki ba shi da alaƙa da mala'ika ta kusa ko ta nesa, ce yana da alaƙa taimako, ya taimaka masa, ba zai, babu wannan. To wannan ita ma hanya ce daga cikin hanyoyin da suke batar da mutane, ta hanyar mutum ya yi shirka, su kuma su kawo masa ɗauki ya samu biyan buƙatarsa bayan ya yi wannan shirkar, ba don komai ba don su ci gaba da dulmiyar da shi da dawwamar da shi akan ɓatansa. Wataratan ya'tuna ila man huwa khalin fil bariyati, wata lokaci kuma sai su zo su samu mutumin da yake shi kadai a daji inda ba kowa. Wa qad yakunu malikan, tana yiwa ya zanto wani basarake ne mutumin, aw amiran, wato ya zama mai sarauta ne ko basarake ne, aw amiran kabiran, ko wani babban basarake. Wa yakunu kafiran, kuma ya zanto kafiri ne ba ma musulmi ba. Wa qad inqata an ashabihi, wato ya bace wa mutanansa, tare ki suke da jama'arsa amma ya zo bace, suka tafi suka bashi, ya tsaya wani abu ko bacci ya ɗauke shi ba su sani ba, Suka tashi suka yi nisa suka bar shi. Wa atisha, saboda kishi ya kama shi tun daga shi a dokar daji ba ruwa da zai sha, kuma ga kishi ya taso masa. Wa khafa al-maut, har ma ya fara tsoron mutuwa. Fayatihi fi surati insiyyin, sai shi wannan aljani ya zo masa a cikin surar mutum, a kamanni na mutum. Wa yasqihi, ya shayar da shi ruwa. Wa yad'uhu ila al-islam, ya kira shi zuwa ga musulunci. Wa yutawwibuhu, ya kuma sa shi ya tuba daga abin da yake yi na laifuffuka. Fa yuslimu ala yadayhi, sai ya musulunta a hannunsa. Wa yutawwibuhu wa yut'imuhu, ya sa shi ya tuba ya kuma bashi abinci ya ci. Wa yadulluhu ala tariqi, ya nuna masa hanyar da zai kama ya samu mafita. Wa yaqulu man anta, shi kuma wannan da aka yi ma irin wannan goma ta arziki yana cikin halaka, ya ceto shi daga halaka, sai ya tambaye shi wai kai wane ne? Fa yaqulu ana fulan, sai ya faɗi suna, ya ce ni ne wani. Wa yakunu min mu'mini aljin, ya zanto shi wannan da ya taimaka masa yana da cikin aljanu mu'minai. Ya ga wani ya ɓace a hanya, ya zo ya kiɗa a surar mutum, ya zo ya taimake shi. Shi ko wannan mutum da aka taimaka kafiri ne ba musulmi ba. Bayan ya taimake shi, ya sa shi ya tuba, ya kira shi zuwa ga musulunci, ya karɓi musulunci a hannunsa. Kaga abin kirki yayi, abu mai kyau yayi. To amma inda zai zama da matsala, idan zai fito a surar wani mutum da shi wannan ya sani, zai tafi akan cewa wane ya zo ya taimake ni. To in aka yi rashin dace ya fito a surar wani mugun malami ko mai da'awar walittakar ƙarya, in ya fito a surarsa ya yi wannan abin kirkin, to wancan shi kuma ya ƙara samun gindin zama kenan. Ana zuwa aka ce ai ka kai taimako, ka yi kaza, ka yi kaza, zai ce ƙwarai kuwa mu ne, ai duk mun san abin da yake faruwa, kuma duk wanda ya nemi agajin mu a ko ina yake ba ma ƙasa a gwiwa, muna taimakawa. Saboda haka daga lokacin ya samu abin da zai ƙara ƙafafa kuma ya ƙara kafa kansa a cikin ɓarna da ɓata. Ibn Taymiyyah ya ce kama jara mislu hadha ni kaina Ibn Taymiyyah haka ta faru da ni. Haka ta faru da ni. Wasu daga cikin mabiyansa sun shiga daji suka ɓace. Suna neman hanyar fita, sai suka ga ga Ibn Taymiyyah ya zo, ya ce ku zo, ya kama su ya nuna musu hanya, ce ga hanyar da za ku fita. Ba ku su shakkar cewa Ibn Taymiyyah suka gani, dan kamanninsa da komai suka gani. Ya zo ya bayyana ya nuna musu hanya. Saboda haka sai suka dawo, sai suka zo gida suka same suna godiya, suna ka taimake mu, suna masa Allah. Sai ya ce me ya faru? Shi bai san ba me aka yi ba. Me ya faru? Suka ce a ka manta kai ne ka zo ka taimaka mana, mun shiga daji mun bace, ka nuna mana hanya. Mutum ya ce ba ni ba ne, ba inda ne, ba ni ba ne, wani aljani ne can, wataƙila yana cikin masoyana, ya ga ku almajirai na ne, bari ya taimake ku, amma bari ya fito a kamanni na don ku ƙara samun nutsuwa. Ni kuma kamar ya taimake ni, ni ma ya ƙara min matsayi. Da san kuma wannan ba daidai ba ne. Ibn Taymiyyah ya ce wajara mithlu hadha ila kabirin min at-Turki fi nahiyat al-mashriq. Yawwa, kuntu fi Misr fi qal'atiha, ina Masar a qal'a, wato a can babban, wato abin nan fadar da take kan dutse. Sukan yi fada akan dutse saboda security, duk kuma wasu mahara da za su zo ana ganin su. Na farko kafin a iya kaiwa hari akan dutse a tiku da yaƙi zai wahala, kuna sama da harbi ma za ku kori mahara, sannan kuma in wasu za su taho daga nesa kafin su shigo garin ku hango su. To a dacin sukan yi fada, su gina babbar fada, katafaren gini a can saman dutse, sarakuna suke zama a gurin, ta ce qal'a. To akwai qal'a da take kan dutse a Dimashq. Lokacin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake tafafatawa da 'yan bid'a, ya rubuta littafin Alwasitiyya, littafin Alwasitiyya tsakanin azhar da la'asar ya rubuta Alwasitiyya.
Lokacin da mutanen Wasit suka aiko masa suna tambaye shi aqidarsa, mun ji ana ta maganganu akan kawai mai aqidarka, ya zo na rubuta wannan al-aqidatul wasitiyya da muke yi watanni muna karantarwa. Bainar zuhurai ne ya rubuta ta tsakanin azhar da siyasar shar'iyya, tsaka bayan la'asar ya rubuta ta zuwa magariba, littafin siyasar shar'iyya. Da yawa wasu littafansa a zama ɗaya yake rubuta su. To lokacin da ya rubuta littafin alwasitiyya, aqidatul wasitiyya, sai ya zama na wasu daga cikin 'yan bid'a sai suka ce akwai maganganun da yayi su ba su yadda ba. Sai aka kirawo taro, aka kira alƙalai da waye da waye, aka zo aka zauna da Ibn Taymiyyah, a tambaye shi wannan gaba yayi bayani da ayoyi da hadisai da ayoyi da hadisai. In ka ɗauki ayoyin wasitiyya, ayoyi da hadisai ne, ba wasu abubuwa ne yake ta kakalowa da kansa ba, ayoyi da hadisai, ayoyi da hadisi, ayoyi da hadisi. A lokacin suka haɗu suka ce eh, sun gamsu kan cewa aƙida ce mai kyau, aƙida ce kuma ta magabata. To kun san a Sham Ibn Taymiyyah a Dimashq yana da masoya da yawa, mutane sun san, hatta mahukunta sun san darajarsa. Saɓanin Masar, babban sarki yana Masar, nan na'ibinsa ne a Dimashq, amma shi babban sarkin yana Masar. Saboda haka sai can 'yan bid'a suka zuga sarki cewa ana so a ɗaurewa Ibn Taymiyyah gindi, gashi nan ma yanzu ya kawo wata aƙida an yarda da ita, har malamai ma sun yi ijma'i akan ta. Saboda haka sai ya aiko da takarda. Da farko da aka gaya masa ya gamsu, sai suka kare masa famfo, sai sake aiko takarda cewa Ibn Taymiyyah ya zo. To shine Ibn Taymiyyah ya shirya wannan a shekara ta 705. In ka lissafa shekarun Ibn Taymiyyah nawa a lokacin? Shi an haife shi 661. Shekararsa 44 lokacin. To lokacin ya kama hanya ya tafi, ya isa can a cikin a watan Ramadan. To aka zo aka tara alƙalai, musamman alƙalin Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya. Shi na Hanabila ba za a sa shi ciki ba, saboda shi kamar ɗan mazhabarsa ne, za ka baya cikin alƙalan. Aka tara masa alƙalai, wanda zai jagoranci panel ɗin shine Ibn Makhluf. Ibn Makhluf ba Malike ne, kuma ya tsani Ibn Taymiyyah tsana ta ƙarshe. Saboda haka suka zo suka tsaya sa Ibn Taymiyyah ya musu magana akan istiwa'i, akan al'arshi, da mas'alar al-kalam, kalamullahi azza wa jal, cewa Allah yana magana, da mas'ala ta uku ba zan iya tuna ta ba. Mas'aloli guda uku. Ibn Taymiyyah ya fara alhamdulillah, sai ya datse shi. Shi kaga mu fa ba huɗu ba muka kira kai mana ba, kawai kai mana bayani. Ibn Taymiyyah ya dube shi ya ce to ai kai ne abokin rigima ta, ya za ka zama alƙali na? Kana alƙali na kuma kana abokin rigima? Kai ne abokin rigima ta kuma kai za ka yi alƙalanci? Saboda haka Ibn Taymiyyah ya dakata, ya ce to ba zai ce komai ba, tunda komai mai zai faɗa shi wannan alƙalin shi ne dama abokin rigima. Aqida Ibn Taymiyyah daban da ta alƙalin. Kamar kai ne a saka dan shi a ce shi za ku yi magana akan sahabbai, ka faɗi falalan sayyidina Abubakar, a ka dan shi a ce zai maka hukunci kai laifi. To kana ga akwai hujja da za ka ga masa ya ƙyale ka? Duk duniya za ka tara masa ba zai ƙyale ka ba. To shine Ibn Taymiyyah sai suka ce to a ji a tsare shi. Aka je aka tsare shi, daga baya aka ce ya dawo, ya ce shi fa in dai wannan mutumin ne ba zai dawo. Saboda ya dawo ya yi mai to, suka yi suka yi ya dawo, ƙarshe dai ɗan uwansa, ƴaƴan uwansa biyu da mun tare aka tsare su. Su biyu, akwai Abdurrahman, akwai Abdullah. Suka zo suka tsaya a wannan gaban wannan panel ɗin, shi Abdullah shi yayi magana. Shi Ibn Makhluf yana tambayarsa sai da ya kai Ibn Makhluf ƙasa. Da ayoyi da hadisai, to dama me zai yi, wani abu zai iya taɓakawa. Shi ne ce aje a ci gaba da tsare su. To Ibn Taymiyyah ya ƙi yarda ya fito, aka yi aka yi da shi, ya ce to ai shi bai ga amfani ya fita ba, in ya fita ya je ya zauna da suwa, ƙi yarda. Sai da aka samu wani basarake ana kiran shi Isa ibn Muhanna, asalinsa mutumin Dimashq ne, Shi je lallashi Ibn Taymiyyah ya dawo ya fito. To a lokacin da aka zo aka sake sa shi a gaba, Ibn Taymiyyah ce in dai wannan mutum ne to ba wani amfanin in tattauna da shi. Suka ce aje a kuma tsare shi. Sai da ya wata 18 a tsare. To wannan ita ce tsarewar da yake magana a nan. Ya ce lokacin yana tsare a Qal'a a Masar. A lokacin ne abin ya faru da zai ba da labari. Wajara mislu hadha ila kabirin min at-turki min nahiyati al-mashriqi. Wani babba babba, wato wani basaraki ne babba daga cikin Turkawa wanda ya fito daga yankin gabas. Wa qala lahu dhalika shakhs, wannan mutum ya zo ya taimake shi yana cikin buƙata. Kuma mutumin da ya zo ya taimake shi ya ce da shi ana Ibn Taymiyyah, ya ce masa ni Ibn Taymiyyah ne. Wannan Ibn Taymiyyah ne yake gaya mana fa. Kuma ta Ibn Taymiyyah ne yake gaya mana abin da ya faru. Falam yashukka dhalika al-amiru anni ana huwa. Wannan basaraki bai taba kokwanton cewa ni ne naje na taimaka masa ba. Wa akhbara bidhalika malika Mardin, ya je ya samu sarkin Mardin. Mardin gari ne a cikin Syria yanzu, yana cikin Syria. Yaje ya samu sarkin garin ya ce to kaji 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 tafiyar da dai na samu kaina cikin wani mayawacin hali, na bace a Sahara, amma Ibn Taymiyyah ya zo ya taimake ni, shi ya kama ni ya nuna min hanya, har ma ya ba kawo abinci da ruwa ya bani na ci. Saboda haka je ga wani basaraki ga taimakon da Ibn Taymiyyah masa. Wa arsala bidhalika maliku Mardin ila malik Misr rasulan. Sai sarkin wannan gari Mardin sai ya aika da ɗan saƙo jakada zuwa ga sarkin Masar, tunda Ibn Taymiyyah yana can Masar, yana can shi a rufe ma, a rufe shi a qal'a. Wa kuntu fil habsi, ni kuma a lokacin ina tsare. Ibn Taymiyyah ce lokacin ni ina tsare, ba ma fitowa nake ina yawo bare a ce kicibis muka yi, na fita bayan gari muka yi kicibis da shi, ni ina ma tsare. Fasta'zamu zalika, duka manyan fada suka ga abin ya musu girma. Ta ya haka abin ya za a yi Ibn Taymiyyah da muke tare da shi a nan fada, mun tsare shi a cikin fada, kuma a ce ya fita ya je wani gari can ya taimaka ma wani basaraki, abin ba da girma. Wa ana lam ukhruj wa lam akhruj min al-habs, ni kuma gashi ban fito daga wannan tsari da aka yi min ba, wannan tsari da aka yi min ban fito daga ciki ba. Walakin kana hadha jinniyan yuhibbuna. Ibn Taymiyyah ce to wannan aljanin da ya je ya taimaki wannan basaraki, aljani ne da yake son mu. Fa yasna'u bit-turki at-tatar mithla ma kuntu asna'u bihim. Sai ya je yayi ma waɗannan Turkawa mutanen Tatar irin abin da nake yi musu. Wato Ibn Taymiyyah ya saba mu'amala da su, kun san sun shigo garin Dimashq, sun shigo garin da ne su ci gari. Ibn Taymiyyah ya sha zuga, aka yayi yaƙi, aka cinye su da yaƙi. Wasu sun musulunta, ko da yake lokacin ma da suka kai hari da yawa su musulmai ne. Saboda haka ya kasance Ibn Taymiyyah yakan jawo su, ya ba su abinci, ya ba su ruwa su sha, yana musu irin wannan. To saboda haka shi wannan aljani ya ga irin yadda nake taimaka ma waɗannan mutane. Saboda haka shi ma sai ya ga bari ya taimaka ma shi wannan basaraki ɗan jinsin su wanda ya ɓatan kai. Yace fa yasna'u bit-turki tatar mithla ma kuntu asna'u bihim lamma ja'u ila Dimashq. Lokacin da suka zo Dimashq, nakan yi musu irin wannan tarba, in ba su abinci, in ba su ruwan sha. Kuntu ad'uhum ila al-islam, sannan in kira su zuwa ga musulunci. Fa idza nataqa ahaduhum bish-shahadatayn, idan ɗayan su yayi kalmar shahada, at'amtuhum ma tayassara, sai ba shi abinci gwargwadon abin da Allah ya hore mu. Wato in ya musulunta sai ci to ga abinci, sai in bashi. Fa'amila ma'ahum mithla ma kuntu a'malu. Wannan aljani yana ga abin da nake yi ma irin waɗannan mutane, shi ma shi ne ya je ya yi musu a daji, amma sai ya tafi da kamannina. Wa arada bidhalika ikrami, kuma shi a gurinsa karrama ne ya so yayi, ya ƙara min wato capacity, ya zama in zama ni ma Wani mai ji da kansa sosai. Shi abin da ya tunani ya taimaki Ibn Taymiyyah yadda zai ƙara jin shi babban mutum ne. Li yadhunna zaka anni ana alladhi fa'altu zalika, dan shi wannan basaraki ya zaci cewa eh, ni ne da kaina na zo na taimake shi. Kaga zai ƙara ganin girma na, zai ƙara ɗauka ta da daraja, kuma ba zai taɓa yarda wani ya yi magana mara kyau ba a gabansa a kaina ya yi shiru, sai inda ƙarfinsa ya ƙare, saboda shi ya ga amfani na. To kaga wannan soyayya ce, amma soyayya ce ta jahilci. Rama naf'an fa darra min ghairi qasdin, wa min albirri ma yakunu uquqa. Ya so ya amfanar ne sai cutar, amma ba da gangan ba. Ya so ya amfanar da Ibn Taymiyyah sai cutar da shi, amma ba da gangan ba. Wani lokaci tun zai so yin biyayya sai kuma ya abin da yake sabawa ne. Ibn Taymiyyah ce qala li ta'ifatun minan nas, wasu daga cikin jama'a da na ba da wannan labarin gashi gashi abin da ya faru, sai wasu jama'a suka ce falima la yajuzu an yakuna malakan, to me zai hana, me zai sa ba zai zama mala'ika ba ne? Me zai sa ba zai zama mala'ika ba? Ka ɗauka aljani ne, ka yi fassara da cewa aljani ne. Qultu, sai na ce da su la, ba zai zama mala'ika ba. Innal malak la yakzib, ai mala'ika ba ya ƙarya, mala'ika ba zai ƙarya ba. Wa hadha qad qala ala Ibn Taymiyyah, shi ko wannan da ya je ce masa ni shine Ibn Taymiyyah, wanda ba Ibn Taymiyyah bai ce shine Ibn Taymiyyah, me yayi? Ƙarya yi. To mala'ika zai ƙarya? Mala'ika ba zai ƙarya ba. Yace saboda haka nace aljani ne ba mala'ika ba. Wa huwa ya'lamu annahu kadhibun fi zalika, ya ce shi Ibn Taymiyyah ne tare da ya san cewa shi ba Ibn Taymiyyah din ba ne, kaga yayi ƙarya. Wa kathirun minan nasi ra'a man qala inni ana al-Khadir, da yawa daga cikin mutane sun riƙa ganin wani wanda zai tare su ya ce shine Khadir, shine al-Khadir na Annabi Musa alayhi salam. Wa inna ma kana jinniya, alhalin aljani ne ya rikida a sifan mutum ya tare wani ya ce da shi shine al-Khadir. Thumma sara minan nasi man yukazzibu bi misli hadhihi al-hikayat inkaran li maut al-Khadir. Sai zanto a cikin mutane akwai waɗanda in aka ba su irin wannan labaran cewa wani ya gamu da wani ya ce shine Khadir, sai su ƙarya ne. Saboda mai? Saboda su a wajen su Khadir ai ya mutu, Khadir ya mutu, to ta yaya za a yi su ka gamu da shi ka ce ya ce da kai shine Khadir? Saboda haka sai ce wannan labarin ma ƙarya ne, bai faru ba, sai su ƙaryata labarin duka. Wallazina arafu sidqaha, waɗansu kuma waɗanda suka yarda cewa labarin gaskiya ne, eh wannan mutum ya haɗu da wani ya ce da shi shine Khadir, gaskiya ne. Yaqta'una bi hayatil Khadir, su kuma sai su ce lalle Khadir yana nan da rai, sai su tabbatar da cewa eh lalle yana da rai. To shine malam ya ce wakilat ta'ifataini, kamata ya zama wakiltat ta'ifataini mukhti'un. To duka ɓangarorin biyu sun yi kuskure. Waɗancan da suke cewa Khadir ne sun yi kuskure saboda Khadir ya rasu. Khadir ya rasu, wanda ita ce magana mafi rinjaye kuma ta gaskiya, ita ce akan ta yawa daga cikin malamai suke. Khadir baya duniya, inda yana duniya to da wajibi ne ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna ya taimaka masa, tunda Allah ya riƙe alkawari daga annabawa cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana za su je su yi imani da shi. To ina ga Khadir, zai yiwu a ce Annabi ya bayyana, Khadir yana nan yana yau a duniya, bai taba zuwa fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da sau ɗaya, bai taba zuwa yayin mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai taba zuwa yayi yaki tare da shi ba. Wannan ba zai yiwu ba. Da Annabi yana cewa law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, da Annabi Musa yana da rai ba abin da zai kuɓutar da shi sai ya zo ya man biyayya. To ina ga Khadir. To haka nan waɗanda su kuma suke cewa Khadir abin nan labarin ƙarya ne, su ma sun yi kuskure. Cika baki yana cewa shi waliyi ne, yana ta ƙoƙarin ɓatar da mutane akan tafarkinsa na ɓata. To shaiɗan zai iya taimaka masa dan ya ƙara samun wani ƙarfin gwiwa cikin abin da yake yi na ɓarna, sai ya haɗu da shi ya ce shi ne Khadir. Kaga in ya koma gurin mutanensa sai ya ƙara Wato faɗi a cikinsu ya ce, eh, yau ma mun haɗu da Khadir, ɗazu ma muna tare, yanzu yanzu nan ma muka rabu. To shine ya ce fa innal ladhina ra'aw man qala inni ana al-Khadir hum kathiruna sadiquna. Diyawa waɗannan da suka ce sun ga Khadir ya ce su ne Khadir, shine Khadir, to gaskiya suka faɗa. Da yawa da yawa daga cikin su gaskiya suka faɗa. Wal hikayatu mutawatiratun, labarai irin waɗannan suna nan da yawa, sun kai haddu tawaturi. Lakin akhta'u fi dhannihim annahu al-Khadir, inda suka yi kuskure tsammanin su da suka yi cewa Khadir ɗin ne da gaske. Wa inda ma kana jinniyan, aljani ne kawai yake rikida ya samu waɗanda suka yarda cewa Khadir yana ne yana yawo tsakankanin duwar watsu da tekuna, kuma ana iya gamuwa da shi a dokar daji. Saboda haka sai ya bayyana ga irin masu wannan aƙida don ya ƙara dulmiyar da su cikin ɓata. Amma ba Khadir ɗin ba ne, aljani ne mai ɓatarwa. An ce lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa da daidai, Allah ya ba mu lada, da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.